Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yana da kyau mu ƙara fahimtar wani abu mai matuƙar muhimmanci akan sha'anin addu'a. Kar mu ɗauka sai manyan bukatu sannan za mu zauna mu ware musu lokacin da za mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Kada mu ɗauka sai akan wani abu da muke jin tsoro ko muke jin firgici a kansa sannan za mu zauna mu yi addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki yana son bayinsa masu roƙonsa, kuma sannan ana so ka ƙasƙantar da kai kuma ka nuna cewa komai kana buƙatar tallafi da agaji daga Allah Maɗaukakin Sarki. Nana Aisha radiyallahu anha an rawaito daga gare ta cewa tana cewa ɗan adam ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki daidai da hancin takalmin da zai sanya a kafarsa ne. Wannan misali da ta buga mana, Allah ya ƙara mata yarda, yana nuna mana ƙanƙantar abun da mutum zai iya ganin shi kamar ba a komai ba, amma kuma ake jan hankalinmu da mu roƙi Allah a kansa don mu san cewa komai ana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a kansa.